Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana masu gwagwarmaya, ina addu'a gare ku. Allah Ubangiji ya ba mu ikon jurewa. Allah ya ji kan wa'anda suka rasu, wa'anda suka rasa dukiya. Allah Ubangiji ya maida musu mafi alkhairi abin da suka rasa. To, wato yau ina so in yi godiya ne game da abin da mai bincike ya bayyana, abin da 'yan sandan Kano suka yi na kamo wata yarinya Shamsiya wadda take sace-sace, ta addabi mutane da sata. An je an kamo ta, an zo ana hira da ita, ana nunawa kaza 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 kaza, ana ta mata tambayoyi, tana ba da ansa abin da yake faruwa. Har mutane kuma aka yi shela cewa mutane kowa ya fito, duk wanda yake da korafi a kanta ya zo ya kawo. Mutane kuma suka zo. To, gaskiya fi sabilillahi an yi ƙoƙari, 'yan sanda sun yi ƙoƙari abin da suka yi, kuma dama adalci ne, ko mun kankantar laifi a kamo wanda ya yi a mai hukunci, wanda yake da ƙorafi ya je ya faɗi ƙorafin shi a ba shi haƙƙin shi, wannan shine adalci. To, ya kamata mutane, dan Allah da Annabi, ina so a fahimce ni da kyau. Ba wai ina goyon bayan Shamsiya ba, ko ina cewa abin da ta yi daidai ne ko ba daidai ba ne ko kaza, a'a. Ina so in ɗauko wani abu ne in kamo ɗan yatsa in nuna akan abin da nake so mutane su fuskanci magana ta akai shine. Ko menene yake faruwa, sai an samu sababi sannan wannan abin yake faruwa. Wannan yarinya ta je ta yi sata shekara da shekaru, tana kaza, tana kaza, tana kaza. A taƙaice dai ta zama Ma Baker, ta zama gang leader ta wata waƙa da Boney M da wata 'yan fashi a America, Ma Baker, wadda ake waƙa "Your Money or Your Life". To, ta zama wannan. To, menene ya assasa wannan abin? Me ya haddasa wannan yarinya ta zama wannan abin? Ya kamata fa ku sani cewa duk abin da ake so a yi, Allah abin da yake so adalci. Mulki yana yiwuwa da adalci ko da na kafiri ne, amma mulki baya yiwuwa da zalunci ko da musulmi ne yake wannan mulkin. Akwai Shamsiya babba wanda ya kamata a je a kamo. Ɗan Bello ya zo ya yi bayani game da abin da Shamsiya babba ta yi, ita ce Gwaggo matar Ganduje. Duk watan duniya ana fidda mata naira miliyan 70 a kuɗin local government. Sai da aka yi shekara 8 ana cire wa'annan kuɗin. Dan Allah da Annabi ku buga mana, ku buga lissafi, ya kai bajet ɗin wata ƙaramar ƙasar a Afirka, ya kai bajet ɗin wata ƙaramar ƙasar a Afirka. Naira miliyan 70 duk watan duniya shekara 8, miliyan 70 so 12 so takwas kuma ku lissafa ku gani. Wannan fa wanda ya fito na ɓangare ɗaya kenan, ɓangaren abin da shi Shamsiyi yake ɗeban mata, tunda shi ma ai Shamsiyi ne, shi Sule Garo shi yake fidda mata wannan abin a local government ɗin. To, shi kuma babban Shamsiyi wancan Ganduje, shi wannan ba a magana abin da ya ɗiba, wannan babu wanda ya sani. Ko shi yanzu zaka harbe shi ko ka buɗe mai ƙofa aljanna ka ce, "Ganduje, faɗi abin da ka sata," in ka faɗa daidai Allah ya yafe ma, zaka shiga aljanna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai ya shiga wuta, wallahi ba zai iya faɗa ba. Na rantse da Allah bai san iya abin da ya ɗiba ba na sata. Wallahi azim da kanshi zai ce a sani a jahannama saboda ba zai iya lissafawa ba. To, ita kuma matarsa, wannan ɓangare ɗaya kenan, banda ɓangaren abubuwa badakaloli iri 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 wadda ta yi. To, ɗan Bello, ɗana ɗan Bello na Cana ya ɗauko ya yi bayani, gashi dama iyakacin mutum ya faɗa kurum shikenan. Ai kamar wa'azi ne dama, Allah ya ce kai wa'azi, in ka gaya musu shikenan kawai ya Muhammad. Wanda ya bi ya taimaki kansa, wanda bai bi kuma ya rage nashi. Shi iyakacin ɗan Bello ya faɗa, baya da ikon da zai zo ya kama wani ko bulala ya sa aiwa wani. Amma ya faɗa, ya gaya wa duniya, ya gaya muku, ya gaya mana. Amma wannan magana shiru kake ji, mala ya ci ruwa. Ko zancen ba a yi, kuma na tabbata da babu waccan Shamsiyar babba, na rantse da Allah da ita wannan ƙaramar Shamsiyar da ba mamaki medical doctor ce yanzu, ko kuma ita ce nurse, ko ita ce ta zama lauya, ko ta zama dai ko menene dai, wallahi tallahi rayuwarta ba za ta ƙare a haka ba. Na rantse da Allah. In ma duk ba ta yi wannan ba ta bi wani layin mutum da Hausawa dama mu ba mu fiye ba karatun boko gaskiya ba, a ce za a zo a yi aiki, a yi kaza, a yi kaza, kamar da sauran kabilu suke yi. To, da yanzu tana ɗakin mijinta ta hayayyafa, tana zaune cikin suturarta. Da yanzu iyayenta ba su ƙunshi wannan bakin cikin ba, da yanzu iyayenta ba su ɗauki wannan bakin cikin ba, da yanzu su wa'annan wayan da aka wa wannan satar, da yanzu ba a musu wannan satar ba, sun yi wannan asarar dukiyar. Waya ta 500,000, waya ta dubu kaza, waya ta dubu kaza, waya ta dubu kaza, da duk ba a wannan asarar ba, da babu waccan Shamsiyyar babba.
Ko kuma da an kamo ita waccan Shamsiyyar Babba an yi mata hukunci, mai yiwuwa wa'yansu wa'yanda suke 'yan ƙananan ƙwari suna ganin wannan abin ya faru kanta, to za su saranda, za su musulunta, za su sallata, su dawo duk abin da suke su daina, su zo su hau kan layi. Amma an bar su wa'yancan ɗin. A taƙaice ma sai wasu sarautu ake basu na gargajiya, sai wasu sarautu ake basu. Ai kamata a basu sarautu na ɓarayi. A nemo Gambu mai waƙar ɓarayi, astagfirullah, ya riga ya mutu, na mance. A nemo in yana da wakili, a nemo wakilin Gambu mai waƙar ɓarayi ya zo ya musu waƙa, a musu naɗin ɓarayi, a musu naɗin sarakunan ɓarayi ko sarauniyar ɓarayi. Ya kamata wannan naɗi ya kamata a musu, ba a basu naɗin sarauta ba, wallahi azim. Shi yasa dama clip ɗina na wancan da ya wuce nake faɗa, nake cewa Najeriya ita ce zaka ga ana yin abin da duk duniya ba inda ake yin shi. Zaka ga a Najeriya ana yin shi cikin sauƙi, hankali kwance, an juya sama ta dawo ƙasa, baƙi ya zama fari, fari ya zama baƙi. A Najeriya kenan. Duhu ya zama haske, haske ya zama duhu. Duk wanda zai zo da gaskiya to ga inda zai ƙare, wanda zai zo da ƙarya kuma shine zai ci nasara. To ya kamata kai shugaban 'yan sanda da kai mai tuhuma da kowa ma wanda yake wannan, ku sani cewa akwai wata kwanciya fa wadda ake ba a tashi. Akwai kwanciyar kabari bayan Allah. Yayin da zaka kwanta kabari, wannan kujerar taka kafin ka hau wani ne a kai. Ba mamaki lokacin da yake a kai, kai kana makaranta ko ba a haife ka ba ma, yayi ya gama, yanzu yana can cikin kushewarsa a zaune, yana can ya ansa kuma yana ansa abubuwan da yi. Ya kamata kai ma kawa kanka gata, ka taimaki gawarka kafin takan ta zo, kawa gawarka sutura, ka suturtawa kanka me kafin wannan ranar ta zo da za a ritsa ka, da za a zo a ritsa ka akan za a tume ka abin da kai wanda ba daidai ba. Ta yaya za a yi wanda baya da komai, baya da ko sisi, shi za a wa hukunci, amma wanda yake riƙe da iko duk abin da ya yi ya ci bilis? Kuma ku ce kuna so ku ga daidai, wallahi ba za a ga daidai ba haka har abadan abada. Ko da ɗan adam ne yake bada tasarrafin daidai yake hannun shi, wallahi tallahi ba zai baku ba. Zai duba wanda ya kamata ya baya ba, in dai wannan mutumin adali ne. Ballantana Allah subhanahu wataala. Allah da bai yarda da zalunci ba, Allah ya haramta wa kanshi zalunci, sannan ya haramta wa bayi. Yace bai yarda wani ya zalunci wani ba. Menene dalilin da ya kawo haka? Me yanzu ku ɗauko irinta ita Shamsiyya, shekarar ta nawa, a ɗauko irinta a sauran ƙasashe, ko a America ko a Faransa ko a Saudi Arabia ko a South Africa ko ma ina ne, a ɗauko sa'anninta a gani irin wannan rayuwar suke irin tata. Kuma su ma da za a ɗauko su daga can a kawo su nan a ajiye su a Kanan, wallahi sai sun rikide sun koma irin wannan abun. To ashe kenan za ga ba in za a yi adalci ba laifinta ba ne, laifin wannan abun condition ne, condition ne ya tankwara ta maida ta haka. An ce no one was born a criminal, but society made him to do so. Yanayin da ka samu kanka, yanayin da ka samu kanka, necessity is the mother of invention. Yanayin da ka samu kanka shi ke tankwara ka ya juya ka ka zama abin da zaka zama. Amma ku yawo ƙasashen duniya ku gani yadda mutane suke rayuwa, ku ga yadda abinci ya zama banza wofi shine abinci. Ka ci abinci ka zubda, ka ci abinci ka zubar. Babu wani ɗan adam, kai ko dabba ba ta jiran ka ci abinci ka rage ka bata. Wallahi dabba, wanda ya aje dabba yana da abin da zai bata. Ko kare ne kuwa yana da abin da zai bashi. Wallahi ba zai zo na kare ya wuni a titi yana jin yunwa ba, yana mutane haushi. Amma Najeriya kun juya komai sama a ƙasa, kun juya komai sama a ƙasa. To shikenan, an kama ta, an yi ƙoƙari, daidai ne a kama mai laifi a mai hukunci, wannan daidai ne, ba laifi ba ne. To amma ya za a bar wani kuma shafaffe da mai? Ya za a bar wani shafaffe da mai? A kamo ta ita babba Shamsiya, ita Shamsiya Babba, a kamo ta, a kamo Shamsiya Babba, a tatso abin da ta ansa a wajen mutane. Wallahi idan za a raba abin da ta ansa a cikin dukiyar talakawan Kano, na rantse da Allah kowa sai ya tashi da miliyoyi, miliyoyi, wallahi miliyoyi, kowa sai ya arziki a mutanen Kano, inda za a ɗauko shi kuɗin da ta sasa a raba shi. Amma me? Saboda mugunta ka ɗebe abin da ba za ka iya ci ba. Wannan abin da suke dabbanci ne, ya fita daga yan adantaka. Saboda me? Kamar a ce ɗan adam ne yanzu ana biki kana jin yunwa, ka je ana bikin suna, an aje tukwane na abinci, an dafa abinci da nama da komai, ka je ka ɗauke wannan tukunyar ga baki ɗaya kai kai kaɗai saboda kana jin yunwa. To za ka ci, ka ci, ka ci, ka ci, sauran ya za ka yi da shi? Sai dai ka zubda. Kaga ka hana wayancan su ba su ci ba, kai kuma ka zo ka ci, har ma ya ma yawa, ka zo ka zubda sauran. To abin da suke yi kenan waɗannan mutanen.
Ta ya za a yi ɗan adam ya ɗauki naira biliyan 100 kaza, me zai da su? Kana da shekara 80 ko shekara 60, ka ɗauki naira biliyan 100 kaza, me za ka da su a rayuwar duniya? In banda wulaƙanci da ƙasƙanci da zaka sa 'yan uwanka a ciki. To ku sani cewa akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da katangar kabari za ta wa mutum birki, akwai lokacin da mutum zai juya babu wanda zai taya shi wannan zaman, ko da uwarsa ce, ko da uban shi, ko da matar shi, ko da ɗa. A ranar mutum zai gane cewa ya yi kuskuren da ba zai gyara ba wallahi. Saboda haka a kamo mana babbar Shamsiya, muna jira babbar Shamsiya, a kamo ta. Ita kuma wannan ƙaramar Shamsiya, wannan ƙaramar Shamsiya, Allah Ubangiji ya shirye ta, Allah ya shirye ta, Allah Ubangiji ya shirye da ita. Wayanda suka fi ta ma Allah ya shirye da su, Allah ya shirye ta dan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh jama'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ubangiji halittu gaba ɗaya, mai kowa da komai, wanda da ikonsa da yardarsa ya bani lafiya bayan ya jarrabe ni da ainihin cuta ta ainihin mura, majina kenan. Alhamdulillah, na fara samun lafiya, tunda ina jin muryata ta fara dawowa, duk da cewa akwai wani garari gararara a ciki. Allah ka sami tare lada da mu da 'yan uwa da suke nan ga sauraron Khairul Hadisi Kitabullah, yayyan magana littafin Allah. ‘Yan uwa musulmi, kowa ya koyi karatun Alƙur'ani, ka iya karanta Alƙur'ani don ka yi ibada ci, ka bauta mu Allah, don ka samu natsuwa, ka rabauta duniya, ka rabauta lahira. Wallahi duk wanda bai da Alƙur'ani ya yi asara. Duk abin da ka tara a duniya, mulki ke gare ka, za ka mutu ka bar shi ne. Ka zo Allah shi ma hisabi akan mulkin nan naka. Dukiya Allah ya baka, ka tara, za ka mutu ne, ka zo ka bar ta a duniya, ka bar ma magada, ka zo Allah shi maka hisabi akan wannan dukiyar. Ƙarfi ke gare ka ɗan kokowa, wataran ƙarfin ma zai ƙare, koko da ƙarfin ma ana yi ba tare da kai ba, ko kuma Allah ya kashe ka an gama da kai. Allah zai tambaye ka wannan ƙarfi da ya baka da kan rayu, a ina ka sa shi? Ka sa wannan ƙarfin naka zarumta wajen ibada ko wajen nuna ma duniya kai ne zarumi? Duk abin da Allah ya baka. Amma Alƙur'ani in Allah ya baka shi, zaka zo shi gaban Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra'ul Qur'ana", ku karanta Alƙur'ani, ku nemi yarda Allah da Alƙur'ani. Fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabi. Alƙur'ani zai zo alƙiyama, zai ainihin nuna ceto, mai ceto ga waɗanda suke makaranta Alƙur'ani. Allah zai ba Alƙur'ani dama ya cece su daga halin da ake ciki kafin a hisabi. Da haka yawa musulmi, mu nemi iya karanta Alƙur'ani, mu daina surutan banza da yohi. Da haka shi sa ina sha'awar in ga almajiri mai Alƙur'ani ya kama bakin shi daga zage-zage, in dai ba an taɓi Alƙur'ani ba ne, an taɓi Allah, an taɓi manzon Allah, wannan kowane ne ko ɗan gidan wane ne ya mai raddi. Amma da ba haka, in dai surutai ne, to ya tsaya ya yi magana ta adalci daidai wa daidai, kashe sa kan shi zage-zage na banza da yi ba su da amfani. Mai Alƙur'ani baya zagin kowa, Allah ya hane shi. Allah ya ce: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm." Kar ku riƙa zagin gumaka da ake bauta ma, kar ku zage su ma wannan gumakan. Idan kuka zagi gumakan nan, to masu bautar gumaka su ku za su zagi ubangijinku Allah, ba tare sun san cewa Allah suka zaga ba. Yawwa, don haka ashe ban so in ga wasu ‘yan uwa malamai almajirai suna son su maida ma wani mawaƙi raddi a Najeriya da yake kare shugaban ƙasarsu.
Da an ka rasa wanda zai kare shugaban ƙasa, zai hito, ya hito Tinubu ya yi bayani abin da shi ganin shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani kamar zargi ne, in ya zarge shi to ya kare kansa. To aka rasa wanda zai kare gwamnatin Tinubu, sai mawaƙi. Mawaƙi dai wanda ba kowa ba ne a cikin tsari. Mawaƙan da Annabi tsine musu albarka, kuma Allah ya ce wawaye ne ke biyan, halakakku ne ke biyan mawaƙa. Abun da mawaƙa suke faɗa ba shi suke aiki ba. Da haka ban so in samu wasu malamai sun zo suna mawaƙi raddi ba. A'a, kai da ku yi addu'a Allah shirye da shi, dan ya wuce, ba sa'an ku ba ne. Eh, ƙwarya ta bi ƙwarya, yawwa, wari ya bi wari, malami malami yake biya. In yayi abun da ci zarafin addini ko kuma ya zo da wata ƙarya addini, sai malami ya maida masa martani. Amma mawaƙi, to mawaƙi me ke gare sa? Duk da cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai babu laihi, ashe babu laihi. Akwai Hassan, ƙwararren mawaƙi na Annabi sallallahu alaihi, amma ba waƙa ta zambo ba, ba ta kaɗi kiɗa ba, ta zambo ba, waƙa irin ta ainihin wate nashid, yabo da kuma hikima, waƙa irin ta hikima. Idan kafurai maƙiya suka rera waƙa ta cin zarafi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya kai Hassan, ka maida musu martani mana, maida musu. Hassan ya maida musu martani, ya ce muna da ayin lana Allahu, muna da maula, wa annal kafirin la maula lahum. Mu muna da majibincin mu wanda ke jibinta al'amuran mu, shine Allah. Su ko kafirai ba su da mai jibinta su sai ainihin gumaka. To amma ai in ka duba abin da sarkin waƙa Naziru Sarkin Waƙa ya ɗebe ma 'yan Nijar takaici da haushi, abin da Rarara ya ci mutuncin da ya ma shugabanmu Abdurrahman Tchiani, ya mai waƙa a taƙaice. Wannan waƙa kuma ta ƙasƙanci ce, kuma aljaza'u min jinsil amal, irin yanda kai haka aka yi maka. Yawwa, kaga mawaƙi ɗan uwanka ƙwararre wanda yake hikimar waƙa, in Alƙur'ani na Nazir yana da Alƙur'ani. So da yawa nake sauraron karatun ainihin wato Nazir Sarkin Waƙa, karatun Alƙur'ani, tilawa mujawwada mai tajwidi. Amma wancan da ya ɗauko littattafan Alƙur'ani, takardu, ya buɗe Alƙur'ani yana nuna mutane shi ma almajiri yana karatun Alƙur'ani. To ba ka rera mu ji? Ko kuma mu Nijar za a nuna ma irin wannan in musiba ta samu? Mu dama in musiba ta samu Nijar, to ba mu kowa zuwa kowa, la malja wa la manja min Allah illa ilaihi, zuwa ga Allah mu komawa. Shi sa tun farkon al'amarin ga da an kai juyin mulki, ranar Laraba da an kai ainihin juyin mulki, 26 ga watan abun Juye, muka tashi mu kuma ran Alhamis muka fara waye ma 'yan uwan musulmi kanu su yi haƙuri da Allah ne ya ƙwace daga wanda ya ba, kuma wanda ya ba wanda kuma yake so. Ya ba shi wancan ya ƙwace. Kawai kana ganin na ga wani shi ma wai ana ce mishi wai Albanin Gombe. Ashe wato irin mutumin da ake cewa XY, girma ya riga wayo. Kaga mutum cikin shadda, cikin tufa, amma mi babu ainihin fusaha ta magana. Wai shugaban ƙasan Abdurrahman Tchiani mai daraja, wai cin amana ne, wanda ya ƙwace mulki, wanda yake tsaro ana ce kai wannan jahili ne ma, ba a sa cikin malamai. Kaga bisa mimbari ho, mimbari mai tsada na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka take, ka taka kana shirmen banza. Ba ka san tsarin addinin Musulunci ba ta mulki inda yake zuwa. Ya kai Albanin Gombe, ko ina kake? Wata abun nan, wata waƙa ake cewa ga mu da ƙato babu azanci. Me ya shahe ka sha'anin ainihin juyin mulki na Nijar? Dan ai hankuri man. Me ya shafe game sha'anin mulkin Nijar? Kai da ka zo kana mutane huɗuba saboda Allah bisa cikin masallaci, kai musu huɗuba a taƙaice, ka ba su sallah, me ka zancen wata ƙasa ta an yi kaza? Kaga shirmen banza, kuna ɗaukar limammai ƙattan banza da ba su san ma menene huɗuba ba. Bisa mambari masallaci ka kawo zancen siyasa, zancen juyin mulkin shugaban ƙasar mai Abdul Bazoum cin amana ne. To sai ga mana ya ci amana wa mu dai 'yan ƙasa muna ta abin mu. Muna son ainihin General Abdurrahman Tchiani fiye da yadda ainihin kai kake son Bazoum. Lokacin da Allah ɗora mana Bazoum, muna son shi, dole mu bi shi, shugaban ƙasarmu, ko da ba mu son shi, ba mu yi zanga-zanga ba. Da Allah ya kawo wanda hambar da shi kuma yarda, General Abdurrahman Tchiani bai iya yin ƙwacen mulki ga Allah. Allah shine ke riƙe da mulkinsa, ya ƙwato, ya zamo shine sabab, ya ƙwato mulkin nan daga Bazoum, ya maida shi ƙasa, sannan ya ɗaga wannan bawan Allah. Shine a baƙin cikinka?
Ya kai wannan katon liman na ainihin Gombe, Albanin Gombe, ka yi tsoron Allah, ka shiga cikin masallaci saboda Allah. Ran Juma'a saman mimbari kana ambaton siyasa, kana magana akan abun da baka da sani game da shi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Baka san tsarin Niger ba. Nigeria ma da a ƙasar ka baka san menene ke gudana ba. Ga 'yan ta'adda su yi muku yawa, ga kashe-kashe, ana muku 'ya'yanku yaɗe, ana ma matanku yaɗe, har sarakuna a kashe muku. Ban taɓa gani duk duniya ba inda aka yi shan kwana da sarki, sarki kurum na al'umma, a kame shi a kashe, shiru. Kashi don Allah, a Najeriya ba sarki kurum, sarkin Gobir, ban ga kun taso kun yi kalakatai ba kace a bincika. Kayan magana akan wannan cin amana da aka yi muku ba tare kanku an ka hada ba, an ka zaɓi Tinubu, kuka ci ai Muslim Muslim, kuka ci amanar musulmin arewa. Yau gashi sakamako, sai ku zo ku raba mana shugaba. Wallahi ba ku isa ba. Shugabanmu mai daraja General Abdul Tchiani, muna son sa, yana son mu, yana kishi.